Yana faɗa yana cewa man sarrahu an ya qara alqur'ana radaban kama nazala falyaqra'ahu ala qira'ati ibni ummi abdin. Duk wanda yake son ya karanta alqur'ani ya ji shi ɗanye kamar yadda Allah ya saukar da shi da ɗumi-ɗuminsa kenan, to ya karanta shi a bisa ƙira'a irin ta ibni ummi abdi, abinda ake kiran Abdullahi bin Mas'ud kenan. Wannan maganar manzon Allah ce. Abdullahi bin Mas'ud ya musulunta tun yana yaro ƙarami. Shi yasa malam mai tarihi ya ce kana yawma izinin gulaman yafi'an lam yujawiz al-huluma. Ya kasance yaro ne ƙarami, bai wuce lokacin mafarki ba, ma'ana bai kai lokacin balaga ba, ko kuma irin wannan tsakanin, yaro ne ƙarami. Wa kana yasrahu fi shi'abi makkata ba'idan anin nasi wa ma'ahu ganamun yar'aha li sayyidin min sadati Quraish. Ya kasance yana yawo a cikin wato garin Makka, ma'ana bayan garin Makka, yana yawo a cikin loko da saƙo na Makka, amma nesa da mutane. Tare da shi akwai dabbobi da yake kiwo, dabbobin ɗaya daga cikin shugabannin Qurayshawa, shine Uqbatu ibn Abi Mu'aydin. To ga dabbobinsa ne Abdullahi bin Mas'ud yake kiwatawa. Kana nasu yunadunahu ibna ummi abdin. Mutane suna kiransa ɗan uwar bawa, ma'ana inkiyarsa kenan. Amma ismuhu fa huwa Abdullahi, amma sunansa na haƙiƙa shine Abdullahi. Wa amma ismu abihi fa Mas'udun. Sunan mahaifinsa kuma shine Mas'udu, shi yasa ake cewa Abdullahi bin Mas'ud. Shi yasa ko a cikin sahabbai da kaza an ce Abadala, to ana nufin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas. Wanda za ga sun yi suna a cikin sahabbai ba a ma faɗa sunansu. Kawai da an ce Ibn Umar ka san kowa ake nufi, da an ce Ibn Mas'ud ka san kowa ake nufi, da an ce Ibn Abbas duk sunansa Abdullahi ne. Saboda haka wannan bawan Allah Abdullahi bin Mas'ud, kana al-gulam yasma'u bi akhbarin nabi sallallahu alaihi wasallama alladhi zahara fi qaumihi fala ya'bahu laha bi sigari sinnihi min jihatin. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance yana da labarin manzon Allah, yana jin ana faɗan manzon Allah, ana faɗa cewa annabi ya bayyana a cikin mutanensa, amma bai damu ba. Me yasa? Saboda shi yaro ne ƙarami, naka shi wajen magana annabta bata dame shi ba. Wali bu'udihi anil mujtama'al makki. Dalili na biyu kuma bayan ƙarancin shekarunsa, saboda shi kullum ya nisanta daga mutane, don haka bai damu da abin da yake ji ko kuma ake yi a cikin mutane ba. Faqad da aba ala an ya kharuja bi ganami Uqbatu munzul bukuri summa la ya'udu biha illa idza aqbala al-layl. Saboda haka Abdullahi bin Mas'ud yana fita tun da sanyin safiya da dabbobi ya tafi kiwo, ba zai dawo ba sai gab da magariba, ma'ana sai dare ya fuskanto. Wa fi zata yawmin abasar al-gulam al-makki Abdullahi bin Mas'ud ka halaini alaihi malwaqaru. Wata ran yana cikin kiwo a bayan gari, kawai sai ya hango wasu mutane guda biyu. In aka ce alkahalu, ma'ana gwarzo, ana nufin mutumin da ya wuce shekara 33, abin da ya kai har shekara 40 har sama da haka, mutum ya zama gwarzo kenan. Shi sa daga cikin malamai suka ce mutum wato baya fita daga marhala a cewa na matashi ne sai ya kai shekara 54. Aka ce tun daga shekara 27, in ka ninka ta biyu 54, to a lokacin ne kake matashi. Amma daga shekara 1 har zuwa ka shekara 7 kai yaro ne, har zuwa ka shekara 7, ka shekara 14 kenan, to kana wato matsayin marahik. In ka ƙara 7 ya zama 21 har ka je 27, to a lokacin da ana kiran ka yaro ko a ce maka saurayi. Amma daga lokacin da ka kai 27 ka ƙara gaba, to sai a ce maka matashi. Daga nan haka kai 54. Wani lissafi da malamai suka yi suka ce kadangare yana shekara 3 a rayuwarsa, shekara 1 yana yaro, ɗaya yana saurayi, ɗaya yana tsoho. In ka ninka shekarunsa 3 ya zama nawa? 9. Kare ne yake shekara 9, da shekara 3 yana yaro, shekara 3 yana saurayi, shekara 3 ya tsufa. In kare ya wuce shekara 9 sai dai ya haushi, amma ba za a je farauta da shi ba, abin da zai iya. In ka ninka shekarun kare 3 ya zama nawa? 27. To shine shekarun da mutum yake yi. A'a, shine shekarun da doki yake yi.
Shekara 9 yana yaro, 9 yana saurayi, 9 ya tsufa. In doki ya shekara 27, to sai a samu wani arama a bashi ringa zuwa neman hatsi. Amma ba za a iya gudu da shi na wato kilisa ba, ba za a iya tsere da shi ba, duk wani abu ba za a iya yi da shi ba. To shekarun nan guda in ka ninka su uku, 27 sau uku nawa kenan? 81 ko? To sai shekarun da mutum yake yi. Shekara 27 kana yaro, 27 kana matashi saurayi, 27 ka tsufa. Idan mutum ya shekara 81, ku lura, ko kaya ya sa za ga ba su cika mai kyau ba. Ko hula sai ga ya jefa ta, irin da muke karya ta murza ɗin nan baya yi. A lokacin ko yaƙi ake tafiya ba za a je da shi ba. Kaɗan ne ma Allah yake ba shi tsawon rai ya wuce haka. To shine suka ce in aka ninka shekarun mutum kuma uku, shekara nawa kenan? Masu 81 sau uku da uku, to shine shekarun da kura take yi. Kura dai wannan taku ai daɗewa take yi. To ita kuma kura in ka ninka shekarunta uku, shine shekarun da giwa take yi. Giwa takan shekara 800. To ita kuma giwa in ka ninka shekarunta uku, shekara 2000 da wani abu, shine shekarun da aljani yake, sai a ce mashi ifritu. In ka ce ifritu min aljinni, ba wai sunan wani aljani ne ifritu ba. A'a, aljani ne in ya balaga ya riƙa ya kai wannan shekarun 2100 wani abu, to sai a ce ai ya zama ifritu. Kamar da yanzu misali sa ne in ya riƙa ana ce mishi me? Bijimi. Yawa, to shi ma haka ne. To a taƙaice dai ba wannan magana muke ba, mu dawo kan maganar mu. Mun tafi yawo wani waje ko? To shine shi Abdullahi bin Mas'ud sai hango wasu gwarazan matasa guda biyu. Ya gan suna tafiya a nitse, sannan sun tunkaro shi. Amma da ya gansu sai ce wa qad akhadha al-juhud minhuma kullama akhadha, amma da alamun sun wahala. Wa ashadda alaihi mazzama'u ala jaffat hatta jaffat minhuma shafahu wal huluq. Daga ganin su suna buƙatar ruwa, mana suna cikin ƙishirwa domin leɓensu ya bushe, maƙogwaronsu ya bushe. Suna tafiya a cikin nutsuwa, amma da alamun kamar sun ɗan sha wahala. Falamma waqafa alaihi sallama wa qala. Da suka tsaya a gurin shi sai suka yi sallama, sai suka ce ya gulam, ahlib lana min hazihi shiyahi ma nudfi'u bihi zama'ana. Ya kai yaro, kaɗan tatsan mana nonon nan mu sha saboda ƙishirwar da muke ji. Wana bullu uruqana, mu ɗan tayar da jijiyoyinmu saboda mariga mun wahala ga ƙishirwa ga yunwa. Ina fata ana ganewa. Faqala al-gulamu la af'alu. Sai wannan yaro Abdullahi bin Mas'ud ya ce a'a, ba zan ba ku ba. Ma'ana ba zan yi abin da kuka ce ba. Amma me yasa? Sai ce falganamu laysat li wa ana alaiha mu'taman. Saboda dabbobin ba nawa ba ne. Don haka ba zan ba ku abin da ba nawa ba. An ce kyauta da abin wani mugunta ko, in ji Bahaushe. Sai ce sannan kuma wanda ya bani su ya amintar da ni, ya yarda da ni, don haka ba zan ba ku ba. Falam yunkir rajulani qawluhu. Saboda haka wannan mutane guda biyu ba su ce mishi kuma ba su ce mishi a'a sai ka ba mu ba, ba su ce za mu kwata da ƙarfi ba. Wa ba da ala wajhaihi marrida anhu. Sai ya kalli fuskar su sai ya ga ba su yi fushi ba, sun yarda da abin da ya faɗa, ba wani damuwa. Ka san ka gaya mutum magana akwai alamar da zai nuna ya yarda ko kuma yaran shi ya ɓaci. To sai ga ba wata damuwa. Sun maƙalar lahu ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu sai ya ce dullani ala shatin lam yanzu alaiha fahalun. Sai ce to ka nuna min wata akuya wadda babu wani wato ɗan taure da ya mata barbara, ballantana ta haihu balle a samu nono, nuna min ita. Fa ashara al-gulamu ila shatin sagiratin qaribatin minhu. Sai ya nuna masa wata ƴar ƙaramar akuya, ko haihuwa ma bata isa ba, tana kusa da shi, to ga nan, sai nuna mashi ita. Fa taqaddama min har rajulu, sai wannan mutumin ya je kusa da ita. Wa ataqalaha, sai ya riƙe ta. Waja ala yasma'u dar'aha, sai ya yamsahu dar'aha, sai yake shafar hantsanta, ma'ana nuna ta kenan, biyadihi, da hannunsa.
Wa huwa yazkuru alaiha ismallahi, yana ambatan sunan Allah. Fa nazara ilaihi gulamun fi da hashatin, sai shi wannan yaro ya kalle shi a ɗimoci, a ya mutum ka zo ka kama akuya ƴar ƙarama wadda ko haihuwa bata isa ba, balle ta haihu, balle a samu nono, kuma kana shafa mata nono, kana kiran wasu sunaye na Allah. Wa qala fi nafsihi, a cikin ransa sai ya ce, wa mata kanat ash-shiyahu as-sagiratu allati lam tanzu alaiha al-fuhulu tadiru labana, ya za a yi ƙaramar akuya da bata haihu ba a samu nono a jikinta? Yana faɗa a cikin zuciyarsa. Lakin dar ashati ma labisa anin tafaha, ai ba daɗewa kawai sai ya ga nono, sai ya ga kawai wannan nonon nata ya cicciko. La ilaha illallah. Eh, abin ya motsa, mu'jiza ce ta motsa, bai san ko suwaye ba ai. Da ya ga nonon ya cicciko, wada fikan labanu yambasiqu minhu sarran gaziran, kawai sai ya ga nono yana zubowa sha sha. Fa akhadha ar-rajul al-akharu hajaran mahawifan min al-ardi wa mala'ahu bil labani wa shariba minhu. Sai ya ga ɗaya mutumin ya ɗauki wani ɗan dutse haka lankwashashe mai alamun da za a iya zuba wani abu a ciki, sai ya tara nona. Wa shariba minhu, ya sha, huwa wa sahibuhu, sannan ya ba abokinsa shi ma ya sha. Sun masaka ya ni ma'ahuma, sannan suka bani nima na sha. Wa ana la akadu usaddiqu ma ara, ni da ina ta kallo na kasa gaskata wa abin da nake gani ɗin nan haka ne ko ba haka ba ne. Shi da ya san ba yanda za a yi karama akuya da bata haihu ba, to ko babba ma ai sai ta haihu ake samun nonon. Saka falammar tawaina qala rajul mubaraku da dar ishati. Bayan ya gama, sun gama sha, kowa ya sha, sai wannan mutumi mai albarka sai ya faɗa ga hantsar akuyan nan, sai ce in qabid, ki kame, mana ki koma yanda kike. Fa ma zala yanqabidu hatta ada ila ma kana alai, sai ta ringa nokewa, tana nokewa, ta koma yanda take. Inda zalika qultu lirrajul mubarak, a daidai wannan lokacin sai na faɗa wa wannan mutum mai albarka, na ce da shi, allimni ma hadha alqawl allazi qultahu, koya min wannan magana da kake faɗa ni ma. An gane? Shi ma yana so shi ma ya dan gwada wata ran. Faƙala li innaka gulamun mu'allam, sai ce a'a, sai ma'aikai yaro ne, yaro ne masani. Kanat hazihi bidayatu qissati Abdullah bin Mas'ud ma al-Islam. To wannan fa shine kissar Abdullah bin Mas'ud da musulunci. Iz lam yakun ar-rajulu mubaraku illa rasulullahi, ai wannan mutum mai albarka ba kowa ba ne sai manzon Allah. Walam yakun sahibuhu illa Siddiq radiyallahu anhu, wannan abokin nasa ba kowa ba ne sai Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Shi yasa sayyidina Abubakar suna tare da manzon Allah tun annabi yana shekara 20, shi kuma yana shekara 19, a yana 18 suke abota, shekara 2 ne tsakaninsu. Ina fata ana ganewa. Shi yasa da annabi ya zo da musulunci, sai na Abubakar shi ya fara karɓa, shi bai taɓa yin jayayya ba. Kuma shi manzo Allah bai cika yin mu'jiza a gaban sayyidina Abubakar ba, saboda ita mu'jiza mafi yawa akan yi ta ne dan mutum ya ƙara imani, ko kuma wani in ya ganta sai ya imani. An gane? To shi ko sayyidina Abubakar ya musulunta ba tare da ya ga komai ba, da haka in ya ga komai ma baya abin da yake ƙarawa. Kamar Sayyidina Ali ne, sai yake cewa da za a yaye mishi hijabi ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga komai, ya ce wallahi imaninsa ba zai ƙaru ba, domin ya riga ya cika imaninsa kawai, radiyallahu anhuma. Da haka faqad nafara fi zalika al-yawmi ila sha'abi makkata liqardi ma arahaqathuma quraishun wa li shiddati ma anzalat bihima min bala'in. A wannan rana sayyidina Rasulullahi da sayyidina Abubakar sun bar Maka ne sun shigo wannan guri da Abdullahi bin Mas'ud yake kiwo, saboda irin ɗanɗanar azaba da Ƙuraishawa suka yi musu da kuma ibtila'i da suka haɗu da shi. Wa kama ahabba al-gulam ar-rasul al-karim wa sahibahu wa ta'allaqa bihima, faqad ujiba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu al-gulam wa sahibuhu bil gulam. Kamar yanda Abdullahi bin Mas'ud ya ji yana son manzon Allah, yana son sayyidina Abubakar, haka su kuma sayyidina Rasulullahi da sayyidina Abubakar suka ji su ma wannan yaro yana ba su mamaki. Me yasa? Saboda amanarsa.
Sun ce ya ba su nono, ya ce ba zai ba su ba. Me yasa? Ba dabbobi na ba ne. Shi kuma zala kun san mai amana ne, yana son mai amana. Saka wannan abin ya burge su. Ina fata ana ganewa. Wa akbara amanatahu wa hazmahu wa tawassama fihi alkhaira. Dan haka sun girmama amanarsa da ƙoƙarinsa, sannan sun yi wato ainihin yi mashi fata na alkhairi. Saboda me? Irin yanda suka gan shi, to wannan irin su ne masu fadawa cikin alkhairin da ya zo wato daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lam yamdi ghairu qalilin hatta aslama Abdullahi bin Mas'ud. Ai ba a daɗe ba, Abdullahi bin Mas'ud sai ya musulunta. Wa arada nafsahu ala rasulillahi, ya bijirar da kansa ga manzon Allah, li yakhdimahu, dan ya masa hidima. Fa wada'ahu rasulu salawatullahi alaihi fi khidmatihi, annabi ya sanya shi a hidimarsa. Wa منذ zalika al-yawm intaqala al-ghulam al-mahzuz Abdullah bin Mas'ud min ri'ayati al-ghanam ila khidmati sayyid al-khalq wal umami. Daga wannan rana fa Abdullah bin Mas'ud ya bar kiwon dabbobi ya koma hidimar shugaban halitta, shugaban al'umma gaba ɗaya. Lazima Abdullahi bin Mas'ud Rasulullahi salawatullahi alaihi mulazimata dhilli li sahibihi. Abdullahi bin Mas'ud ya lazimci manzon Allah irin yadda inuwa take bin mai ita. Kun taba ganin mutum yana tafiya inuwa ta rabu da shi? To haka Abdullahi bin Mas'ud yake da manzon Allah. Duk inda annabi yake na makale da shi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yurafiquhu fi hillihi wa tarhalihi wa yusahibuhu dakhila baitihi wa kharijihi wa kharijihi wa kharijahu. Abdullahi bin Mas'ud yana tare da manzon Allah a zaman gidansa da tafiyarsa. Sannan yana tare da shi a gida da waje. Idza kana yuqizuhu idza nama. Idan annabi ya kashin gida ya dan rintsa, Abdullahi bin Mas'ud shi yake farkar da shi. Wa yasturuhu idza iktasala, shi yake sa mishi makariya idan annabi zai wanka. Wa yalbisu na alaihi, shi yake daura manzon Allah takalminsa idza arada al-khuruj, idan annabi zai fita. Wa yakhla'uhuma, shi yake cire masa takalmi min qadimatihi, daga ainihin kafafuwansa sallallahu alaihi wasallama, idza hamma bidukhuli, in ya nufin shiga. Wa ya hamil lahu asahu wa siwakahu. Kai, wannan dan gata ne. Shi yake ɗaukar asuwakin manzan Allah, shi yake riƙe sandan manzan Allah. Wa yalijjul hujrata bayna yadayhi idza awa ila hujrati, shi yake buɗe masa ƙofa in zai shiga ɗaki ko zai shiga gida. A ina ma Allah ya mana wannan arzikin, ko a mafarki mu ga mun buɗe manzan Allah ƙofa ya shiga sallallahu alaihi wasallam. To haka Abdullahi bin Mas'ud shi hadimin manzan Allah ne. Wannan ce ta sa za ka ga mutane masu albarka, musamman irin manya-manyan shehunanmu, za ka ga hadimansu suna masu irin wannan hidimar. Me yasa? Koyi da manzan Allah. Saboda shi malami in ya bi manzan Allah, to halifan manzan Allah ne. Idan ko ya kaucewa sunnar manzan Allah da koyi manzan Allah, to ya saki layi, babu ruwanka da shi. Da haka yanda sahabbai suke samun albarkar manzan Allah, haka kai ma an kai malamin ka hidima, kai mashi biyayya, kake samun albarkar malamin ka, musamman in ka yi mashi dan Allah, in ka yi mashi kuma dan tunanin shi halifan manzan Allah ne. Wannan abu ne mujarrabi. Shi sa za ga da wanda ya malamin sa hidima da wanda bai ba, albarka ba ta zama daidai. Da wanda yake girmama malamin sa da wanda baya girmama shi, idan sun raba da malamin ko malamin ya tafi, to za ga albarka su ba sa zama iri ɗaya. An gane? Saboda manzon Allah haka sahabbai suka yi masa. Shi ko koyi da manzon Allah a cikin komai sai kaga alkhairin sa. Sai ce bal inna rasul alaihi salatu wasalam azna lahu bi dukhul alaihi mata sha'a. Kai annabi ma yawa Abdullahi bin Mas'udin izini duk inda ya shiga shi ma ya shigo. Wal wuqufi ala sirrihi min ghairi taharrujin wala ta'assumi. Annabi ya mishi izini ya tsaya duk inda annabi yake sirri ko yake ganawa da wani, ya mishi izinin ya tsaya ya ji ba komai. Hatta du'iya bi sahibi sirrin rasulillahi. Kai har ma ana kiran Abdullahi bin Mas'ud da cewa ma'abocin sirrin manzon Allah. Dama da shi da Huzaifah bin Yaman su ake masa wannan kirarin, an ce masa sahibi sirrin rasulullahi. Amma shi Huzaifa shi dan Madina ne, shi kuma Abdullahi bin Mas'ud tun a Makka ya samu wannan matsayin. Rubi Abdullahi bin Mas'ud fi baiti Rasulillahi fata da bi hadihi. Abdullahi bin Mas'ud ya arene shi a gidan manzon Allah, naka ya samu shiriya da shiriyar manzon Allah. Wa takhallaqa bi shama'ilihi, ya ɗabi'antu da ɗabi'o'in manzon Allah.
Wa taba'ahu fi kulli hasalatin min khisalihi, ya bi manzo Allah cikin dukkan ɗabi'u da tadodi. Hatta qila anhu innahu aqrabun nasi ila rasulillahi hadayan wa samtan. Hamma ana cewa shine yafi kusanci da manzon Allah wajen shiryawa da wajen kamanni, radiyallahu ta'ala anhu. Wa ta'allama Ibn Mas'ud fi madrasatir Rasul salawatullahi alaihi. Abdullahi bin Mas'ud ya koyi karatu, ya yi ilimi a makarantar manzon Allah. Fakana min aqra'is sahabati lil Qur'ani, shi yafi kowa a cikin sahabbai sanin Alqur'ani. Wa afqaihim li ma'anihi, shi yafi kowa fahimtar ma'anarsa. Wa alamihim bi shar'illahi, shi yafi kowa sanin shari'ar Allah. Wala adalla ala zalika min hikayati zalika rajul allazi aqbala ala Umar bin Khattab wa huwa waqifun bi Arafata. Malam ya ce zan baka wato wata hikaya ta wani mutum da ya zo gurin Sayyidina Umar a lokacin Sayyidina Umar yake a Arfa, ma'ana yana nufin zamanin halifancin Sayyidina Umar bayan wafatin manzon Allah. Wannan mutum ya zo wajen Sayyidina Umar, faqala, sai ce da shi: "Ji'tu ya amiral mu'minin, na zo maka ya sarkin muminai, min al-Kufa, daga garin Kufa. Wa taraktu biha rajulan yumlil masahifa an zahari qalbihi. Na bar wani mutum yana rubuta Alqur'ani wato ta zuciyarsa, mana kawai da ka baya dubawa." Ina fata ana ganewa. Fagadiba Umar gadaban, sai na Umar sai ya fushi. Falamma gadiba, fama qallama gadiba mislahu, kaɗan aka taɓa ganin fusata irin wannan. Wanta faka hatta kada yamla'u ma baina shu'batayir rajuli wa qala, har sai da sai na Umar ya zo kusa da wannan mutum sai ya ce, wa qala, sai ce: "Man huwa?" Wai haka, sai ce: "Kai can ka, waye wannan?" Qala: Abdullahi bin Mas'ud. Sai ai Abdullahi bin Mas'ud sunan shi. Fama zala yan dafi'u wa yusarra anhu hatta ada ila halihi summa qala. Dan haka sai na Umar ya ji an ambaci Abdullahi bin Mas'ud, da yayi fushi, ya fusata, ya taso, sai ringa yin ƙasa, yana hucewa, yana hucewa, har sai da ya koma halin da yake ciki. Sun maƙala, sai ce: "Wai haka," kamar a ce kai canka, "wallahi ma a'lamu annahu baqiya ahadun minan nasi ahaqqu bi hadha al-amri minhu." Sai na Umar ya ce: "Wallahi ban san wani mutum ba da ya saura wanda ya fi cancanta da wannan lamari daga gare shi. Wasa uhaddisuka an zalika." Yace: "Bari ma an baka labari." Wasta'anafa Umar kalamuhu faqala, sai na Umar ya fara zance, sai ya ce: Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasmaru zata lailatin inda Abi Bakarin wa yatafawadani fi amri almuslimina wa kuntu ma'ahuma. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gurin Sayyidina Umar domin hirar dare a tattauna. Sayyidina Umar ya ce: "Ni ma ina tare da su." Sun makaraja Rasulullahi wa kharajna ma'ahu, manzala sai ya fito, muka fito tare da shi. Fa iza rajulun qa'imun yusalli bil masjidi, sai ga wani mutum a tsaye yana sallah a masallaci. Lam natabayyanhu, ba mu iya tantance ko waye ba. Fa waqafa Rasulullahi yastami'u ilaihi, sai manzo Allah ya tsaya yana sauraro zuwa gare shi, ma'ana yana sauraron karatunsa. Summa tafata ilaina, sai ya waiwayo zuwa gare mu, wa qala, sai ya ce: "Man sarrahu an ya qara alqur'ana radaban," wanda yake son ya ji Qur'ani ɗanyensa, kama nazala, kamar yadda ya sauka, falyaqra'ahu ala qira'ati Ibni Ummi Abdi, Ibni Ummi Abdin, ya karanta shi a bisa ƙira'ar ɗan Ummi Abdin, ma'ana Abdullahi bin Mas'ud. Sun majalasa Abdullahi bin Mas'udin yad'u. Bayan ya gama sallah, ya gama karanta Qur'ani, annabi ya saurara, sai ya zauna yana addu'a. Faja'ala Rasulu alaihi salatu wassalam yaqulu lahu, sai manzo Allah ya ringa faɗa mishi: "Sal tu'uda, sal tu'uda, ka faɗa a baka, ka roƙa a baka." La ilaha illallah. Irin abin da Allah zai ga manzo Allah ranar ceto ko? Sal tu'uda, ka roƙi duk abin da kake so an baka ko? To shi malama na aka yi mishi kawai, kawai ka roƙa a baka. Summa atba Umar ya ƙulu, sannan sai na Umar yake cewa: "Fa qultu fi nafsi, wallahi la aghdu wanna ala Abdullah bin Mas'ud wal ubashirannahu bi ta'minir Rasul sallallahu alaihi wasallam ala du'aihi." Yace zan yi sammako wurin Abdullah bin Mas'ud, zan mishi bishara cewa Ai lokacin da yake addu'an nan, annabi yana cewa amin amin. Faga dautu alaihi, sai na wayi gari zuwa gare shi, fa bashartuhu, ne mishi bishara, fa wajadtu Aba Bakarin qad sabaqani, sai ya samu sai na Abubakar ya riga ni har ya mishi bishara. Ya ce wala wallahi ma sabaktu Aba Bakarin ila khairin qaddu ila sabaqani. Ya ce ban taɓa nufin wani abin alkhairi ba face sai na Abubakar ya riga ni. Wala qad balaga min ilmi Abdullahi bin Mas'ud bi kitabillahi annahu kana yaqulu. Haƙiƙa sanin wato ilimin Abdullahi bin Mas'ud ya kai sanin sa da littafin Allah, ya kasance yana cewa wallahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da sarkin da babu abin bautawa waninsa, ma nazalat ayatun min kitabillahi, babu wata aya da ta sauka daga littafin Allah, illa wa ana a'lamu aina nazalat, sai na san ina ta sauka, wa a'lamu fi ma nazalat, sai na san a cikin me ta sauka. Walau a'lamu anna ahadan a'lamu minni bi kitabillahi tanaluhu al-madiyu la ataituhu. Yace da na san wani mutum wanda ya san littafin Allah fiye da ni, zai yi kuma in je gurin shi, la ataitu, da na je gurin shi ne ma na ƙara ilimi. Ma'ana nan ya tumbatsa ne. Ka san idan mutum ya cika da ilimi ko yana tumbatsa, sai ka ji na wata magana sai a ce ai ba tawaru. A'a, wannan ba lokacin tawaru ba ne. Shine wani malami yana jin baitukan Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, yana cewa wa ma qad fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li shammi shazai. Yana irin wani maganganun, yana nuna cewa shi fa ya cika a san manzon Allah. Sai yake cewa ka wannan malamin ya fiye ziga kansa. To ba ziga ba ce, matsayi ne. Idan mutum ya kai wani matsayi, to dole sai ya faɗa. Ta nake manzon Allah nake cewa ana sayyidu walad adam wala fakhara, ba shi ba ne? Ba shine kuma yake cewa ba la tufaddiluni ala Yunus bin Mata? Can ana tawazu'u ne, nan kuma ana faɗa yanda abin yake ne. Ga 'yan boko nan akan kalla, yanzu idan ana neman ma'aikata, sai aka zo aka ce kowa ya kawo takardunsa, shikenan sai ka zo takardunka, kayi digiri, kayi masters, kayi PhD. In ka zo sai kai tawaru a gurin ka ce a iyaka ta firamare. Akan kallon ai a wannan gabar inda wasu kwasa-kwasai da kai bayan PhD ma sai ka fito da su. So a lokacin gurin bayyana kai ne, ba gurin tawazu'u ba ne. To haka shi ma hatta a mukami na wilaya akwai matsayin da in mutum ya taka to sai ga baya tawazu. Kai ko a cikin mu'aramomi akwai wanda za ga in ya kai wani matsayi a tilawa da sanin Qur'ani sai ka je ya aje tawazu. Ba na mantawa wani babban malami ya shigo, wani aramma yana shigowa aka ce ga babban malamin nan ya shigo, sai ce wannan gaskiya ne. Aka ce ga shugaban makaranta Qur'ani nan ya shigo, sai ce wannan haka yake. Kuma da yake faɗa fa abokinsa ne, sai ce wannan shine shugaban mu gaba ɗaya na mahaddata Qur'ani na Najeriya. Sai ce akar kalla, ashe ka daina hasada. Kaga ya tumbatsa kenan, ya cika. An gane ko? To shi ma'ana Abdullahi bin Mas'ud abin da yake faɗa kenan, yake cewa a bayan ƙasa ban san wani wanda ya fi ni sanin littafin Allah ba. Yace da akwai shi da na je gurinsa na ƙara ilimi. An gane? Sai ka ji kamar ko ba tawaru ne. A'a, akwai tawaru, amma matsayin ne ya kai sai an faɗa. Ina fata ana ganewa. Shi sa an kaji bayan Allah suna faɗan maganganu ake cewa shadahat ko, to kada ka dinga zargin su. A abin da suke faɗa haka abin yake. Allah ya ba mu dacewa. Malam ya ce lam yakun Abdullahi bin Mas'ud mubaligan fi ma qalahu an nafsihi. Shi Abdullahi bin Mas'ud ba wai ya faɗa abin nan gan kansa ba ne. Fa haza Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yalqa rakban. Kada ka ɗauka ya faɗa don zuga kansa ne, a'a. Ga Sayyidina Umar shi ma ya haɗu da wasu mutane, wani ayari, fi safari min asfarihi, a cikin tafiye-tafiyensa. Wallailu mukhayyamun yahjibu rukuba bi zalamihi, lokacin dare yayi, duhu ya riga ya shiga. Wa kana fi rakabi Abdullahi bin Mas'ud, a cikin wannan ayarin akwai Abdullahi bin Mas'ud, amma sai na Umar bai gan shi ba tunda a cikin duhu ne. Fa amara Umar rajulan an yunadiyahum, sai na Umar ya umarci wani mutum ya ce ka kira wayannan mutanen. Sai ya ce mishi min ainal qaum, Daga ina wa'annan mutanen suke? Fa ajaba Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud yana cikin su, sai mana na rena su ne, ba taɓa rena su irin yau. Su suna ganin kamar sun yi haka ne dan su me su hana shi. To sai ce to shi bai taɓa gane ma shashashu ba ne sai yau, saboda imani. Sai ce wa in shi'tum law ghadiyannahum bi misliha gadan, idan kun so kun banni gobe zan koma in sake karantawa. Qalu, suka ce la, a'a, hasbuka, ya ishe ka, laqad asma'atahum ma yakrahuna, ka ji yadda su abin da suke ki. Asha Abdullahi bin Mas'ud ila zamanin khilafati Usman radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud ya rayu zamanin manzon Allah gaba ɗaya, ya rayu zamanin sayyidina Abubakar gaba ɗaya, ya rayu zamanin Sayyidina Umar gaba ɗaya, zamanin sayyidina Usmanu a lokacin ya wafati. Ba zamanin sayyidina Usmanu a nan ne ya kama rashin lafiya, rashin lafiyar da zai mutu, da zai wafati a ciki. Sayyidina Usmanu sai je gaishe shi, ya je gaishe shi, ya same shi a cikin hali na damuwa ta ciwo. Sai ce ma tashtaki, me yake damunka, me kake ma'ana me yake damunka na ciwo, me kake kokawa a kansa? Kamar yana so ya ce a ciwon kai ne, ko ciwon kafa ne, ko ciwon ciki ko? Sai ce zunubi, zunubai ne suke damuna. Kala, sai ce fa ma tashtahi, me kake sha'awa? Yana son ya ce a ɗan kamun ɗan soɓo haka, ko ɗan wani ɗan farfesu, baki na ya me ya ɗan yi daɗi daɗi ko me kake sha'awa? Sai ce rahamata rabbi, gafar Ubangiji na ita nake sha'awa. Kala, sai ce ala amuraka bi ada'ika allazi tana'ata an akhazihi munzu sinina, ko mu kawo maka kuɗinka wanda muke baka na wata-wata, wanda ka daina karɓa shekaru. Kun san sahabbai da yawa ana ɗaukar kuɗi ana ba su a baitul mali, ko wata-wata ko sati-sati, gwargwado dai. To shi kawai sai ce a baya buƙata, saboda kamewa daga wato tsananin tsantseni da suke da shi. To yana son ya tambaye shi ko yana buƙatar wani abu don ya ci gaba da jiyar rashin lafiyarsa. Qala la hajata li bihi, ban da buƙata. Qala yakunu li banatika min ba'dika, ai zai kasance in ka rasu ‘'ya'yanka za su yi amfani da shi. Ƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud sai ya ce, a taksha ala banatil faqara, kana jin tsoron talauci akan ‘'ya'yana ne? Sai ce inni amartuhunna an yaqra ana kulla lailatin suratul waqi'a. Na umarce su duk dare su dinga karanta suratul waqi'a. Idan kana jin tsoron za su talauce ne, to ba su talauce ba. Sai ya ce wa inni sami'ta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula, sai na ji manzon Allah yana cewa man qara'a alwaqi'ata kulla lailatin lam tusibhu faqatun abadan. Duk wanda yake karanta suratul waqi'ata kowane dare, to babu shi ba talauci, musamman irin mugun talauci nan da zaka harasa inda zaka yi a rayuwa, babu kai babu shi. Don haka tunda na umarce suna karantawa, to kada ka ji musu tsoron talauci. To yan kun ji fa, mu ma sai mu dage mu koya ƴaƴanmu da matan, musamman wannan zamanin. Kusan talaucin ma na zamani yanzu original ne,